Hukumar tace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano da ke kula da Kannywood ta ɗauki matakin haramta dukkanin wasu fina-finai da ke nuna sha'anin daba ko kuma harkar 'yan daudu. Shugaban hukumar Abba El Mustapha ne ya sanar da matakin a ranar Laraba bayan ganawa da manyan ma'aikatan hukumar ta tace fina-finai da wasu wakilai daga masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Bayanin na kunshe a cikin sanarwar da jami'in yaɗa labarai na hukumar Abdullahi Sani Suleiman ya sanya wa hannu. Jarumi Abba El Mustapha, wanda shine shugaban hukumar tace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano, ya bayyana cewa hukumar tana da sahalewar doka ta dakatar da duk wani fim da take ganin zai ci karo da tarbiyya da al'adar al'ummar jihar Kano.
Masana suna ganin cewa fim baya da wani cikakken tasiri na sa mutum ya yi abin da bai kamata ba. Misali, zan maka wannan misali. Tun muna yara muke kallon fim ɗin India, fim ɗin Chinese, muna kallo ana kakkashe mutane. Amma in zaka duba mafi rinjaye masu kallon fim, da wuya ka samu mutum da ɗaya da zaka ga ya ɗauki makami ya kwatanta irin wannan akan mutumin da yake tare da shi. Da haka fim yana tasiri akan mutane idan mutum yana da wannan abubuwan na halitta na jikinsa. Muna kiran irin wannan theory ɗin cewa conditional influence. Misali, ita media tana iya sa ka kai abu idan kai kana da shi a jikinka, kamar abin da wani babban malami na duniya Anthony Giddens yake faɗa, agency, cewa ita kafa watsa sai dai ta ya kira abin enforcing. Misali, kana da yanayi na keta a zuciyarka, to ita fim da sauran kafa watsa za su iya bayyana da wannan abu. Idan ko baka da shi, sai kai shekaru aru aru kana kallon fim amma babu abin da zai maka.
Shugaban hukumar ya kuma baiwa masu shirya fina-finai nan da wata ɗaya da su gyara ayyukansu kafin dokar ta soma aiki. A cewarsa, lokaci ya wuce da za a naɗa hannu a kan fina-finai da ke gurɓata tarbiyya. Wannan al'amari dai ya zo da bazata, duba da cewar wasu na da ra'ayin cewa fina-finan da ke haska daba ba su da alaƙa da lalacewar tarbiyyar mutane. Jaruman Kannywood da dama dai sun ta kokawa kan zarge-zargen da hukumar tace fina-finai da kuma wasu al'umma a sassan birnin Kano ke yi musu na zargin cewa suna lalata tarbiyya. Inda a shekarun baya aka sha fafatawa da wannan hukuma tun a zamanin tsohon gwamna Ibrahim Shekarau har zuwa lokacin gwamna Abdullahi Umar Ganduje da kuma zamanin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Wasu dai na ganin ana amfani da wannan hukuma ta tace fina-finai wurin cizgunawa waɗanda suke adawa da gwamnati. Ga misali, yadda aka ga hukumar ta yi ta ƙoƙarin kama wasu jarumai a lokacin tsohuwar gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje. To sai dai a yanzu an zuba ido a ga salon takun da sabon shugaban hukumar Abba El Mustapha zai yi wurin tunkarar matsalolin da suka shafi masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood.
Mun dakatar da duk wani fim wanda ake yin sa wanda ake ɗaukar makamai a ciki, musamman fina-finai da ake nuna daba. An hana yin su, kuma ba za a sahale ko kuma a yi sansarin ɗin kowane fim wanda aka nuna harkar daba ko kuma aka yi amfani da makamai a cikin fim ɗin ba. Haka zalika fim ɗin daudu. Duk fim ɗin da aka yi daudu a ciki ko aka nuna 'yan daudu a ciki ko aka ba su dama, ba za mu duba wannan fim ɗin ba. Mun dakatar da shi, mun ma hana yin sa gaba ɗaya a jihar Kano ko kuma a maƙotanmu, in dai an san fim ɗin zai shigo garin Kano domin kasuwanci.